أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ikonsa gashi ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai albarka na Masjidu Ansar da take anguwan Tudun Wadako a daidai wannan lokaci na tsakanin Maghrib da Isha, wanda ya daidai da 21 ga watan 5 2021, wanda ya dace da kuma miladiya 9 ga watan 10 shekara ta 1442. A daidai wannan lokaci mai albarka, kamar yadda aka sanarwa 'yan uwa cewa za mu gabatar da wato ainihin lecture ko kuma muhadara wadda take da taken kimiyya da fasaha a dangane da halittar ɗan adam a cikin hasken Alkur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya sa ko muka ce za mu gabatar da wannan wato ƙwarya-ƙwaryen muhadara, duk da dama an saba yin irin wannan haɗuwa ɗin lokaci bayan lokaci in an samu dama, domin amfanar da wato ainihin 'yan uwa musulmi. A watakila za a yi mamakin mun ce taken muhadararmu ya zamto haka. A hakika akwai abubuwa na lura da kuma abubuwan da ya kamata mu duba ƙwarai da gaske a cikin ita wannan lakcan namu. Wato ba kimiyya da fasahar kawai ita za mu kalla ba, a'a, hikiman da ya sa Allah Maɗaukakin Sarki ya yi ita wannan halitta ɗin. Duk idan muka ji kimiyoyin da fasahohi ɗin, sai mu ƙara gode wa Allah subhanahu wata'ala, mu ƙara jinjina masa cewa lallai shi mahalicci ne kuma shi ne wanda ya cancanta a bautata masa. An fahimci wannan kyau ko? Shi yasa kun ga a cikin ayoyin Alƙur'ani mai girma duk za ka samu idan Allah Maɗaukakin Sarki ya yi magana akan halitta, daga ƙarshe sai ya gode ma kansa. Shi yasa wani wuri sai Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ban halicci aljani da mutum ba sai don su bauta min. Me muhallu shahid shine wa ma khalaqtul jinna. Kun ga kalman halitta ta zo a gurin, saboda idan kaka akwai hikimomi da wasu abubuwa da ɗan adam ya kamata ya kalle su, wasu suna zahiri ne, wasu a ɓoye ne, amma idan aka fito maka da su fili sai ka gane cewa lallai akwai hikima a cikin halittanka, har ma ka fara tunanin to yaushe hakan wayannan hikimomin suke gudanuwa a cikin jikinka. Mun fahimci wannan da kyau ko? Sannan abu na gaba, za mu ɗan fito da wasu kimiyoyin da suka gajiyar da Turawa. Ma'ana Bature ya zo da irin wannan tunanin, amma kuma Alƙur'ani da sunna da malaman musulunci sun rigaye shi akan wannan abin. Tuni sun riga sun yi magana akan waɗannan hikimomi da kuma wasu abubuwan da ma shi baturen bai yi idrakin waɗannan abubuwan ba.
Mun fahimta ko? Dangane da kuma abin da ya shafi halittar ɗan adam ne. Don haka idan mun ji wannan, abin da ya kamata mu halatto da shi a cikin zuciyarmu shine azamatullah, girman Allah Maɗaukakin sarki. Mu ƙara girmama shi kuma mu bautata masa. Domin a duka abubuwan da za mu ambata, idan Allah Maɗaukakin sarki ya riƙe ƙwaya ɗaya daga cikin komin ƙanƙantan shi, to ba za ka iya rayuwa ba, ko kuma rayuwarka za ta shiga garari. Wa ma'a zalika kuma ɗan adam sai kaga yana saɓa wa Allah Maɗaukakin sarki, tare da Allah Maɗaukakin sarki shi yake riƙe da tasarruf nashi, kaiwa da komowansa duka yana hannun Ubangiji ne. Allah ya sa mu dace. Allah Maɗaukakin sarki ya yi halitta wanda maddan da ya halicci ɗan adam da ita, Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana. An ce madda a nan shine sinadaran da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora tubalin halittan ɗan adam a kansa, wanda farkon ɗan adam da aka fara halitta a duniya mun sani shine Annabi Adam alaihi salam. Annabi Adam shine Abul Bashar, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya halicce shi kuma ya siffanta mana yadda halittansa ta kasance. Sannan kuma ya siffanta mu ko kuma ya ambata cewa mu kuma zurriya ne daga cikin zurriyarsa. To, ɗan adam yana da tatsawuri, wato bunƙasuwan ɗan adam ko kuma matakan da ɗan adam ya taka har ya zamto ɗan adam, ko kuma matakan wurin halittan shi, mataki ne wanda baya gaza daga ɗaya, biyu zuwa uku. Wato matakai ne guda biyu, in ka ƙara sai ka ce matakan halittansa uku ne. An fahimci wannan da kyau ko? Allah Maɗaukakin sarki ya halicci Annabi Adam, sai ya ce ya halicce shi min turabin. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce, "Inna masala Isa inda Allahi ka masali Adam, khalaqahu min turabin, thumma qala lahu kun fayakun." Allah Maɗaukakin sarki ya ce kwatankwacin Annabi Isa to kamar fa halittan Annabi Adam. Domin Annabi Adam mun halicce shi, khalaqahu min turabin, mun halicce shi ne daga turbaya, ƙasa. Thumma qala lahu kun fayakun. Daga nan muka ce mishi kasance, sai ya kasance. Mun fahimci wannan da kyau ko? To amma kuma a wani wuri sai Allah Maɗaukakin sarki ya sake siffanta shi dai Annabi Adam ɗin da kuma wata siffa daban, cewa kuma da shi ɗin ya halicce shi, wanda kuma ba yana kore na farkon ba ne. Domin tunda Allah ya ce min turabin, a wani wuri sai ya ce min tinin, daga laka Allah Maɗaukakin sarki ya halicce shi. An fahimci wannan kyau ko? Can ya ce min turabin, nan kuma ya ce min tinin, wanda shine aslu khalqil insan, shine asalin halittan ɗan adam. An fahimta ko? A wani wuri Allah subhanahu wata'ala ya sake siffanta ɗan adam ɗin min salsalin kalfakhar, ya halicce shi shi ma daga nau'i na ƙasa wanda ake kiranta salsal, wato busasshiyar ƙasa. To in ba a manta ba, karatun da muka yi a shekaran da ya wuce, ko in ce wasu watanni da suka wuce can baya, wato akwai wasu mawad, wato maddodi, sinadarai guda huɗu wanda shine tushen halittan komai a duniya. Duk abin da ka so a duniyan nan ko kwakwalwanka ya baka, to za ka iya ɗora shi akan waɗannan abubuwa guda hudun kuma zai hau. An fahimci wannan da kyau ko? Allah Maɗaukakin sarki ya halicci alkaun, duniyan gaba ɗayanta. An fahimci wannan kyau ko? A binciken kimiyya da kuma waƙi'a ta tabbatar da eh, hakan ne. Saboda shi ilimi shine ba magana da ka ba, ko da ka yi magana da ka, to dole sai ka kawo hujja ko a ga abun a zahiri. An fahimci wannan kyau ko? Da zaran abun ya bayyana a zahiri, gashi ni da kai duk mun ga wannan abun, shikenan ilimi ya tabbata. Shi yasa shi ilimin kimiyya ba ka iya ƙure shi, kullum za ka ga ana ta binciko abubuwan da da ba a san su ba, amma yanzu kuma ana ci gaba da sanin su. An fahimci wannan da kyau ko? Sannan wasu ayoyin Alƙur'anin kai tsaye ishara suke zuwa ga wannan kimiyya, ma'ana sun faɗi abun kai tsaye, wannan kimiyya ce. Akwai kuma abun da ishara ce kawai, ba wai ayan tana magana akan wannan abun ba ne, amma tunda ba aya ba ne na ahkam, halal ko haram, an bar maka wannan.
Kai ma za ka iya ka karanta, ka yi tafakkuri akan abun. Shi yasa Allah ce: "Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab." An gane ko? A cikin halittar sammai da ƙasai, ai ba ana nufin halittar saman ba, a cikin sammai akwai abubuwa da yawa na halitta wanda har yau ɗan adam bai iya gane adadin halittun da suke ciki ba. An gane ko? Haka a cikin ƙasa ma akwai wannan. La khalqus samawati wal ard akbaru min khalqin nas walakin aktharan nas la ya'lamun. An gane ko? Halittun da ke cikin sammai da wanda suke cikin ƙasai sun fi yawa adadi fiye da halittun da suke doron ƙasa na mutane. An fahimci wannan yake ko? Don haka akwai abubuwa da yawa wanda a ayoyin Ƙur'ani ne suka yi ishara zuwa ga wannan abun. Kai ma za ka zauna ka yi tafakkuri kuma ka fitar da wata kimiyya a ƙarƙashin wannan abun. An fahimci wannan? Wayannan madda ɗin da Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci ɗan adam, in ban manta ba, mun ce su ne abin da ake kira da wato ainihin al'anasirul arba'a. In ba mu manta karatun da muka yi ba, su ne sinadarai guda huɗu. Su ne wuta, na biyu shine ruwa, na uku shine iska, na huɗu shine ƙasa. An fahimci wayannan da kyau ko? Ruwa da wato ainihin wuta, iska da ƙasa. Waɗannan abubuwan hatta a kimiyyar Bature abin da zaka gani kenan, su ne al'anasirul arba'a. Hatta in ka koma 20 element, in ka kalle su da kyau, wasu zaka ga a ce ma wasu gas ne a ciki, wasu za a gaya ma nau'i ne na duwatsu, wasu nau'i ne na ƙarafuna a ciki. An fahimci wannan ya kyau ko? In ka ɗauki ɗabi'arsu ka ɗora a kan wayannan a sinadarai guda hudun da Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci duniyar gaba ɗaya a kanta, da ɗabi'unsu, za ka ga yayi daidai da wayannan abubuwa ɗin guda huɗu. Ina jin muna karatu da wasu har sun yi ƙoƙarin ɗora wayannan 20 element ɗin da wayannan at-taba'i'ul arba'a ɗin, sai suka ga eh, ya ba da 20 ɗin kuma, kamar yadda yake a yadda malaman musulunci suka yi wannan tunanin da wannan binciken suka gano shi, sai ya yi daidai da abin da su ma Turawa ɗin suka gano. Duk da babu lokacin da za mu yi abun bidika, an gane ko, domin abu ne wanda yake da faɗi, sai dai ishara kawai. Mun fahimci wannan da kyau. Wannan ruwa da iska da wuta da ƙasa da Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce su, ayoyi ne na Allah Maɗaukakin Sarki. Sannan kuma akwai abubuwa na tuntuntuni a ciki. An fahimci wannan da kyau. Shi yasa wancan tsinin ɗin bai kora wancan turab ɗin ba, domin duk in ka tattara su suna komawa zuwa ga me? Ƙasa ne, dukansu ƙasa ne. An fahimci wannan da kyau ko? Sannan marhala ta biyu, Allah Maɗaukakin Sarki sai ya ce ɗan adam ya halicce shi daga ruwan mani. Can an ce daga ƙasa aka halicce shi, amma kuma nan an ce daga menene? Ruwan mani. To ya za mu yi haɗa tsakanin ƙasa da kuma wannan ruwan mani da Allah Maɗaukakin Sarki da ya ce ya halicci ɗan adam a kansu, ya halicci ɗan adam da su? Mun fahimci wannan da kyau ko? To za mu ga yadda za a yi su haɗu. Allah Maɗaukakin Sarki da ya ambaci ya halicci ɗan adam da ƙasa, to ƙasa tana da wasu irin ɗabi'u wanda suke ɗabi'un nan guda biyu ne, kuma duk duniya wayannan ɗabi'un haka suke tafiya. An gane ko? Shine duk abin da ka gan shi a duniya a kimiyyance ko ma ba a kimiyyance ba, an gane ko, to za ka same shi yana da ɗabi'a biyu ne, wa in ma abin zafi yake da shi ko sanyi yake da shi, haka abin yake. An gane ko? Shi yasa Ibn Baitar ya buɗe babi a cikin littafin shi Tuhfatu Ibn Baitar. Sunan babin shine Az-Zakaru wal Unsa wa min kulli shay'in khalaqana zawjayn la'allakum tadhakkarun. Duk abin da kuka ga mun halitta shi a duniya, to guda biyu ne abin. An gane ko? Akwai positive, akwai kuma negative. Haka Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci abu. Da wannan ne kimiyya ta dinga bunƙasa, ake ƙirƙiro abubuwa. An fahimci wannan da kyau ko? Don haka madda ta ƙasa, wa'annan duka nau'in ƙasa ɗin akwai wa'annan sinadaran da muka faɗi na nau'in zafi da kuma nau'in sanyi.
Akwai zafi wanda yake haifar da bushi, an gane ko? Akwai kuma zafi wanda yake haifar da ɗanyantaka, ma'ana yake tare da ɗanyantaka. An fahimci wannan da kyau ko? Sannan kuma akwai ɗanyantaka mai haifar da wato ainihin zafi, akwai kuma ɗanyantaka mai haifar da shi ma bushi. Kaga kenan in ka koma ka kalli abin da kyau, za ka gani ɗanyantaka ne da wato ainihin zafi. Wannan ɗanyantakan kuma shine mai sanyi da ake magana a kai. An gane ko? Idan ba fahimci abin da nake nufi ba shine, idan ka ɗauko laka, ita ce tin da Larabci. In ko ka shiga kamus ka ce me ake nufi da tin, zai nuna maka laka ake nufi, ƙasa wadda take jiƙaƙƙa mai danƙo. In na tambaye ka me ɗabi'ar laka, abin da za ka iya ce min shine tana da danƙo da kuma sanyi da ɗanyantaka a tare da ita. Saɓanin in na tambaye ka turab, ƙasa wannan, za ka ce tana da menene? Bushi tare da ita. An gane wannan da kyau ko? To kaga a cikin ma ƙasa mai bushi ɗin kuma akwai ƙasar da ake cewa ƙasan kalari, wato wanda za a ganta bushin ma har in ka ƙwanƙwasa za ka ji yana ƙara, yana tsatsagewa. Ita ce salsal wancan da Allah Maɗaukakin Sarki siffanta ɗan adam. An fahimci wannan da kyau? Don haka kaga ya tattara duka mene nau'in wa'annan ƙasa da wa'annan ɗabi'an, kuma su ƙasan duk suna da wannan ɗabi'u ɗin da muka ambata. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci asalin ɗan adam na farko, shine Annabi Adam, ta wannan. Amma zurriyan Annabi Adam da za su zo a bayansa, mu kenan, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya sa to mu kuma ɗin ba ƙasa ba ne mu yanzu. Shi ɗin ma a lokacin ba ƙasa ɗin ba ne, amma asalin shi ƙasa ne. Amma mu yanzu, kai ka san ba ƙasa ce ta tsage ka fito ba a zahiri, amma kuma a baɗi ne sai in ce ma ƙasa ce ta tsage ka fito. An fahimci wannan da kyau ko? Saboda abin da ƙasa ne ta fitar, mahaifinka da mahaifiyarka suka ci, suka samar da sinadarin haihuwa, har aka iya ɗaukan cikinka, kai ma kuma aka same ka. Ka kenan ƙasa ita ta fitar da wannan abun. Sannan babu wani tsiro a duniya wanda zai fita daga cikin ƙasa face akwai wasu abubuwa wanda sai sun samu wannan tsiron sannan tsiron yake iya fita. An fahimci wannan da kyau ko? Dole sai zafi ya same shi, dole sai ɗanyantakan nan ya same shi, dole sai bushi ya same shi. An fahimci wannan da kyau ko? Sannan sai uwa uba shi wannan nau'i ko kuma sinadarin ƙasan na cikon hudunsu. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce anna sababna al-ma'a sabba. Allah Maɗaukakin Sarki kaga me yake nuna a nan gurin? Shine ya saukar da menene? Ruwa daga sama. Idan aka binne shuka kowane iri ne, yana fitowa ta dalilin menene? Saukar ruwan sama. Ruwa me yake da shi? Yana da ɗabi'an sanyi ne da ɗanyantaka. Kaga sinadarin farko ya fito, ko ba haka ba ne? Idan aka ci gaba da wannan ruwan saman ba tare da ruwan ya ɗauke zafi ya biyo baya ba, wannan shukan ba za ta fito ba. Kaga zafi ya zo. Mun fahimci wannan da kyau ko? Idan wannan shukan ya tsira, idan bai samu hasken rana tare da shi ba, da abin da zai iya zuƙa daga cikin rana, shi ma me zai biyo baya? Shukan ba za ta girma ba, ta fito amma ba za ta girma ba, ko kuma ba za ta yi 'ya'ya ba. Idan ya zuƙo abin da zai zuƙo, ranan ta masa yawa, sannan ba a yi ban iska da ake cewa ba. An fahimci wannan kyau? Shi ma ba zai fita ba. Ka kenan da ruwan da zafin da ke cikin ƙasa da abin da yake saukowa na rana na zafi, domin zafin da yake cikin ƙasa zafi ne wanda yake haɗe da ɗanyantaka. Zafin ruwan sama da ya sauka, zafin da ke cikin ruwa shi ya haɗu da sinadaran da ke cikin ƙasa ya ba da wannan ɗumin da yake cikin ƙasa. Shi kuma zafin rana da yake saukowa shi ya ba da bushi. Inda za mu gane haka, mun taɓa buga wani misali, kuma a science ana koya mana a chemistry. Idan ka ɗauko Ruwa a ƙwanƙwalati ka ajiye, idan aka yi tsananin zafin rana, in dai ruwan ba shi da yawa kuma aka yi tsananin zafin rana, me yake faruwa? Shine wannan zafin yakan ƙone wannan ruwan da ke cikin wannan abun. Kaga wannan zafin ya haifar da menene? Bushewa, ya tsotse shi. Mun fahimci wannan da kyau ko? To kun ga wayannan abubuwan duka, zalika taqdirul azizul alim. Wannan hikima ce ta Allah Maɗaukakin Sarki, ba hikiman ɗan adam ba ne, kuma ɗan adam bai isa yi wannan abun ba. Mun fahimci wannan da kyau? Don haka kaga kenan ana nuna maka me? Kai ma ɗin daga ƙasa ka fito, sai dai daga abin da ita ƙasa ɗin take fitarwa shine aka ci, aka samar da sinadaran da kai ɗan adam yanzu aka same ka kake kaiwa da komowa. Mun fahimci wannan da kyau? Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna wato ainihin hikima da kuma ƙwarewa a cikin halittar ɗan adam. Cikin Suratul Zariyat, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, "Wa fi anfusikum afala tubsirun." Ku ji maganan, "Wa fi anfusikum afala tubsirun." Wai game da halittar da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi, game da kawukanku, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, shin ba za ku yi tunani ba, ku kalli yadda halittanku take? Alam naj'al lahu aynayn wa lisanan wa shafatayn wa hadainahu najdain. Allah Maɗaukakin Sarki ya dinga, shin wayannan ayoyin duka kawai Allah ya faɗa don ka ji daɗi ne kawai, ka gane cewa kawai an yi halitta? A'a, akwai wasu hikimomi da ya kamata ka sa tunani da kuma basira ka kalla. An fahimci wannan kyau ko? Ka gane ƙuduran Allah da kuma jinjinawa Allahu Subhanahu wa ta'ala. Wato bincike na ilimi ya tabbatar da waɗannan duka maganganun da muke faɗi. To Bature da ya yi ƙoƙarin binciken shi sai ya gano cewa waɗannan abubuwan kaf ɗinsu da Alƙur'ani ya yi bayani a kansu, a hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi bayani a kansu, to sai bincikensu kuma na kimiyya shi ma sai ya tabbatar da wannan abun, haka yake. Wanda da yawa daga cikin Turawan da Allah ya nufe su da shiriya, sai suka shirya ta dalilin wato ainihin wannan bincike nasu, kamar yadda za mu ji a nan gaba. Mun faɗi ɗan adam an halicce shi daga ƙasa ne. To akwai wato ainihin bincike da malaman kimiyya suka yi. In ka duba wannan littafin Al-Afaqil Ilmiya fil Qur'an, Al-Afaqil Ilmiya fil Qur'an, tunda yanzu akwai Professor Google, in ka shiga za ka samu littafin. An gane ko? In ka dubi shafi na 61, a shafi na 61, shi wannan malamin yake cewa, الأخبار بأن أصل الإنسان من تراب إعجاز العلمي دال على صدق الرسول صلى الله عليه وسلم فيما أخبر به عن ربه عز وجل. قد أثبتت التجارب العلمية والتحليل الكيماوي بعد أخذ قطعة من الإنسان وتحليلها وجدت أن عناصر تتركب من عناصر الأرض والتي هي, ga sunan malam zai kawo su. Ya ce wato at-tajarubul ilmiya, wato gwaje-gwaje da aka yi. In a nan in kana karatun ɗibbu aka ce ma al'ilmiya, ana nufin ilimin kimiyya. In suka ce at-tajarubul ilmiya, suna nufin wato bincike da aka yi a kimiyyance. An gane ko? Shi yasa suke kiran ilimin biology ma da menene? Al'ulum, haka suke kiran shi. An gane ko? Wata ran kuma su ce al'ulumul biologiya. To amma ka ce biologiya kuma still Turanci kai a nan. An gane ko? Amma suna kiran shi da al'ulum ne. An gane? Wa tahlil da analysis da aka yi, su waɗannan masu binciken abin da suka gano shine sun wato ɓalli wani gaba daga jikin ɗan adam, sai suka je suka yi bincike. Da suka yi bincike sai suka gano Cewa ɗan adam jikin shi ya ginu ne daga wato ainihin wasu sinadaran da suke cikin ƙasa, ko kuma wasu sinadaran da ake samun su a cikin ƙasa. Sai malamin ya kawo ya ce a cikin binciken da suka yi sun gane cewa akwai sinadarin oxygen a jikin ɗan adam wanda adadin yawansa har ya kai 20.20% a jikin ɗan adam. An fahimci wani kyau ko? Asalin wato tushen halittar nasa. Sannan suka gano akwai sinadarin carbon a jikin ɗan adam wanda adadin yawan shi ya kai 9.90% a jikinsa. Sannan suka gano akwai sinadarin hydrogen a jikin shi wanda adadin yawansa ya kai 1.10% a jikin shi. Sannan suka gano sinadarin chlorine a jikin shi wanda adadin yawansa ya kai 0.11% a jikin shi. Sannan sun gano sinadarin potassium wanda yawansa ya kai 2.45 a cikin jiki. Sannan suka gano akwai calcium a jikin shi wanda ya kai 14% a jiki. Sannan sun gano sinadarin fluorine wanda shi ma 14% ne a jiki. Sun gano wato akwai kuma sinadarin kibrit. Su malaman kimiyya na Larabawa in sun ce kibrit suna nufin menene? Sulfur. An gane ko? Sulfur. Kibrit ita ce ashana. An gane ko? To ai sinadarin sulfur yana daga cikin abubuwan da ake samar da mai sinadarin da ake kyasta wuta da shi daga ciki. An fahimta? Sannan akwai sinadarin sodium a jikin da suka yanka abin da suka iya ganowa akwai 7% a jikin shi. Sannan akwai magnesium wanda 1% ne a jikin shi. Sannan akwai phosphorus wanda shi ma 1% ne a jiki. Sannan sai suka ce sai wani nau'i na iodine ɗan kaɗan a jikinsa. An fahimci wannan da kyau? Da silicon ɗan kaɗan a jikin shi wanda shi ba shi da yawa, shi ya sa ma ba su ma kawo percentage shi a cikin jiki ba. Kaga fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Wa'annan sinadaran na san da wanda suke ji na yanzu da wanda za su ji ni a wani wuri za su tabbatar da cewa wa'annan sinadaran akwai wanda zafi ne da su, akwai wanda acid ne su, akwai wanda za ka ga suna da sanyi a jikinsu. An fahimci wannan da kyau ko? In ka kalle su da kyau, to da su ne Allah Maɗaukakin Sarki a cikin halittar ɗan adam duk ya cakuɗa su a cikin halittanka. Sannan ɗabi'un da kake yi na yau da gobe, domin abin da ake nuna mana shine a makaranti na boko shine wato akwai abubuwan da kaman ba a buɗaɗa mana su. An gane ko? Ana karanta mana su a haka muke wucewa a ɗan rufe hakan nan, amma ya kamata a rinka buɗaɗa su. In na ce a buɗaɗa su, bari in ɗan buɗe kaɗan daga ciki. Wa'annan ɗabi'un sanyi da zafi da ɗanyantaka da duk abin da muke faɗi ɗin nan, to suna iya bayyana a jikin ɗan adam ta hanyar maganansa, ta hanyar tafiyansa, ta hanyar mu'amalansa, ta hanyar fushinsa, ta hanyar farin cikin shi da sauransu. A irin su Jalinus da su irin su Abkarat, waɗannan wasu philosophers ne. Wasu sun zo tun kafin ma zuwan Annabi Isa, wasu kuma bayan zuwan Annabi Isa, wasu kuma sun zo bayan zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, irin su Ibn Sina da sauransu. An gane? Wanda sun yi ƙoƙari ƙwarai matuƙa wurin wato ainihin gano irin wa'annan abubuwa na ɗabi'u ɗin da alaƙanta shi da irin wa'annan sinadaran da Allah Maɗaukakin Sarki ya halitta. Fa masalan, sun kawo cewa duk mutumin da ka same shi yana da sauti mai ƙarfi, in zai yi magana, maganan shi tana fita da ƙarfi, yana da sauti mai ƙarfi sosai, wannan yana nuni akan ɗabi'ar shi yana da busasshiyar ɗabi'a ne. An gane ko? Yana da busasshiyar ɗabi'a. An gane ko? A ɗabi'arsa busasshiyar ɗabi'a yake da shi.
Sannan mutumin da yake da busasshiyar ɗabi'a, ya za ka same shi? Za ka same shi yana da kaushin hali. An fahimci wannan da kyau ko? Da kuma sauran wato a wasu ɗabi'un da za su iya goyuwa bayan wannan, domin a ilmu tibbi ana kiran wayannan abubuwan alamat, suna nan da yawa. In ka ga kaza da kaza da kaza, alaman shi kaza. In ka ga kaza da kaza, alaman sa kaza. Mun fahimci wannan kyau ko? Har suka buga misali da cewa mutumin da ka same shi da jar fata, wanda fatan ta karkata zuwa ga launin ja, da jan ido, da jan baki, to yana nuna akan hararatul mizaj nashi, wato cakuɗan ruwan jikinsa da Allah Maɗaukakin Sarki ya garwaya aka halicce shi, to ɓangaren zafi shi ya fi karkata zuwa gare shi, domin ɗabi'ar mai wannan irin launin jiki yana da ɗabi'a ne na zafi. Za ka same shi mutum ne mai jarumta tare da shi, yana da jarumta tare da shi, sannan kuma yana da zuciya sosai. Mun fahimci wannan da kyau ko? Sannan kuma yana da ƙarancin wato ainihin hankali ne za a ce, yana da ɗanyen kai za ka same shi. Mun fahimci maganan ko? Shi yasa idan na ƙara ɗan buɗawa kaɗan, yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi halittar duniyan gaba ɗaya, hatta a su 'yan adam ɗin su ma wa'annan a taba'iwul arba'a ɗin sai su fita. Shine akwai mutanen yankin Asiya, akwai mutanen yammaci, akwai mutanen kudanci. Hatta kalolin jikinmu ba iri ɗaya ba ne. Akwai wanda za ka gan su farare ne sun fi karkata zuwa ga ja, akwai waɗanda farare ne sun fi karkata zuwa ga yalo, akwai waɗanda farare ne sun fi karkata wato launin fari. An fahimci wannan kyau ko? Sai baƙaƙen mutane. To waɗannan kalolin da kake gani su ma suna da alaƙa da menene? Wa'yancan ɗabi'u ɗin. Su ma za ka same suna da alaƙa da wa'yannan ɗabi'u ɗin. Misali, yankin Turawa farare ne amma masu launin fari haka fat, shi yasa za ga hatta idanuwansu za ka rinka gani kamar zaiba haka. Gashin kansu za ka ga fari yake fitowa ba baki ba, kuma ba sun tsufa ba ne, amma gashinsu fari ne. Mun fahimci wannan kyau ko? Wannan yana nuni akan menene? Sun fi karkata zuwa ga sinadarin majina da Allah Madaukakin Sarki ya halitta. An gane ko? Sinadarin majina dama kamar yadda malaman kimiyya suke cewa an ɗora ɗan adam akan wasu tushe guda huɗu ne: majina da jini da yalon ruwa da bakin ruwa. An gane ko? Wannan jan ruwan shine jini, wannan yalon ruwan shine abin da ake kira almirara, sannan wannan bakin shine a sauda, sannan wannan farin ruwan shine majina. Kuma kowanne akwai inda Allah Maɗaukakin Sarki ya ajiye shi a cikin jiki domin ya yi amfani a cikin jikinka. Idan na ɗan kauce kaɗan kafin in dawo kan abin da nake magana don a gane abin da nake nufi a nan, shine wato akwai malamin da ya ce ɗan adam abubuwa guda uku ne tushensa. Sai ya ce na farko akwai ƙwaƙwalwa, na biyu shine akwai zuciya, na uku shine akwai hanta, na huɗu shine akwai ƙoda. Wa'annan abubuwan shine su ne ɗan adam gaba ɗaya. Mu koma baya, ƙwaƙwalwa da Allah Maɗaukakin Sarki ya halitta, ko ka ce ƙoƙon kai, ai a ciki ne ƙwaƙwalwa yake. To a cikin ƙwaƙwalwa ce kawai a ajiye, ko kuma akwai wasu abubuwa a ciki? Akwai abubuwa da yawa wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya zuba su a cikin ƙwaƙwalwan ɗan adam. Babba a ciki shine abin da suke kira alguddatun nukhamiyya, wato wani gland ne wanda ƙwaƙwalwan yana kai. An gane wannan da kyau ko? Yana daga shi ne wato ainihin spinal cord, alhabul shauki, ya sa wato kamar aka jono shi daga wajen, shi ke tura saƙo ga sauran gland gland da Allah Maɗaukakin Sarki ya halitta a jiki, domin ba guda ɗaya ba ne, suna nan da yawa.
Guddatul darqiya, wato in an ce gland ɗin, kamar wato ainihin wani inji ne ko kuma wata transformer ne wadda take, ko kuma ka ce wani wuri ne, matattaran saƙo ne wanda Allah Maɗaukakin Sarki yake tara bayanan ɗan adam ko kuma bayanan wasu gaɓɓai daga cikin gaɓɓan ɗan adam. To a cikin kan ɗan adam akwai wannan alguddatun nukhamiya ɗin, wanda duk wani saƙo da zai iya sauka a cikin jikin shi ko zai shiga jikin shi, ko ɗan adam zai gani ko zai shafa ko zai shinshina ko zai koma menene, sai ya je wannan wajen. Shi zai ba da labarin cewa wannan abun ya faru, kai ɗan adam har ka iya gane cewa abun ya faru. Mun fahimci wannan ya kyau ko? To sai Allah ya wani hikima a gurin, sai ya zanto ƙwaƙwalwan ɗan adam ɗabi'arta ɗabi'ar zafi take da shi. Kun ga ɗabi'ar wuta kenan, ɗaya daga cikin sinadarin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi ɗan adam a kansu. Zafi ƙwaƙwalwa take da shi, ɗabi'ar zafi take da shi. To malaman kimiyya suka ce inda Allah ya ƙyale ƙwaƙwalwa kawai da wannan zafin, domin zafinta sun ce ya fi zafin wuta, zafin da ƙwaƙwalwa take da shi ya fi ƙarfin zafin wuta. To ba don Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci annuha, ɓargo ba, ita kuma ɓargo tana da sanyi, sanyin da har ya fi na ƙanƙara. To malaman kimiyya suka ce da Allah ya ƙyale ƙwaƙwalwa ba a halicci ɓargo da wannan tsananin sanyin ba, da ƙwaƙwalwa ta ƙone duk abin da ke jikin ɗan adam saboda tsananin zafi da Allah Maɗaukakin Sarki ya halitta ta da shi. Da an ƙyale kuma ɓargo da wannan sanyin da yake da shi, babu zafin ƙwaƙwalwa, to da ita kuma ta daskar da duk abin da ke jikin ɗan adam. Sai ya zanto akwai menene, tabadul tsakaninsu, wannan yana ba da sanyi, wannan yana ba da zafi, suna tafiya tare kuma suna daidaita yanayin jikin ɗan adam. Shi yasa ko ciwo ɗan adam yake, ɗayan biyu ne: ko dai ka ji jikin shi ya ɗau zafi ko ya sanyi, wanda sanyin shi ya fi hatsari. An gane ko? Ko mutuwa ɗan adam ya yi, jikin shi ba zafi yake ba, sanyi yake. Shi duk ciwon da ga ɗan adam yana yi, ka taɓa shi ka ji ba zafi kake ji ba, to sai a hankali kafin a yi control ɗin wannan abun, in an yi wasa zai tafi. An fahimci wannan da kyau ko? Wannan kenan. Sai Allah Madaukakin Sarki kuma sai zo ya halittan zuciya. Kaga ƙwaƙwalwa tana tattare da abubuwa da yawa a cikinta, sai Allah ya halicci kuma zuciya. Ita ma a cikin halittan zuciya, ita zuciya ita ce menene, aljihazid dauri ko kuma aljihazid damawi, wato a inda ake samun respiratory system, abin nan, menene, circulatory system a jiki. An gane ko? Wato jujjuyawan jini da kaiwa da komowansa. An fahimci wannan da kyau? Sai Allah Maɗaukakin Sarki sai ya halicce ta a ƙirji ita kuma, tunda dama an ce daga ƙwaƙwalwa sai zuciya ko? Ita ma ɗabi'ar zafi Allah ya halicce ta da shi. To ita ma da za a ƙyale ta da wannan tsananin zafin nata, to da ta hallaka ka. Sai Allah ya halicci arri'atain, huhu guda biyu, lungs guda biyu, su kuma sanyi suke da shi. Sai Allah ya sa sai suka rufe ita kuma wannan ƙwallon zuciyan da take da shi. Don haka in zuciya zafinta ya hau, ita kuma wannan sai ta huro sanyi don ta saukar da shi. In huhu zafin shi ya ɗau zafi, ita kuma menene, zuciya sai ta yi ƙoƙarin sauko da wannan tsananin zafin ya koma ɗabi'ar shi da Allah Maɗaukakin Sarki ya tsara shi a kai. Mun fahimci wannan ya kyau ko? Sai Allah Maɗaukakin, kun ga abubuwan suna buɗuwa yanzu. Kun mun ambaci kai amma da ƙwaƙwalwa da abin da ke tattare da shi, ga zuciya sannan ga huhu. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci hanta, wanda wannan hantan ita ma ɗabi'anta shine ɗabi'ar zafi take da shi, tana da ɗabi'a ne irin na zafi. Shi ya sa ma malaman kimiyya suke cewa inda in zai yiwu ɗan adam ya rayu babu hanta, babu uwar hanji, domin ɗan adam baya da tumbi kamar yadda dabbobi suke da shi. Shi yana da abin da ake cewa wato alma'ida ne, uwar hanji. Inda za ka gane abin da ake cewa uwar hanji, bari ɗan buga maka misali, shine abin da kake iya gani a jikin irin ɗan hoton maganin ulcer ɗin nan.
Za ga ɗan abu haka kamar wani ɗan bututu haka gashi nan, wannan ita ce uwar hanji, wanda shine wato masauki na farko wanda in ɗan adam ya sa abinci a bakin shi, inda ya wuce makogwaro, wannan wurin zai fara shiga. An gane wannan da kyau ko? To sai Allah Maɗaukakin Sarki da ya halicci ita hantan, sai ya sanya ta ita kuma tana da ɗabi'ar zafi. Ita ma in an ƙyale ta da zafinta, abun ba zai yiwu ba, labarin ba zai yi daɗi ba. Sai Allah ya ɗauko wato alhausalatul mirara, gallbladder, sai makala ta a jiki. Wannan gallbladder ita kuma ɗabi'ar sanyi take da shi. Mun fahimci wannan da kyau ko? Wanda suna canje ko suna taimakawa juna wurin menene? Markaɗen abinci da tace-tacen da Allah Maɗaukakin Sarki ya halitta a jikin ɗan adam. An fahimci wannan da kyau ko? Don haka shi yasa idan ɗan adam ya ci abinci ya gama markaɗen da zai yi, kuma markaɗen nan ba daga ciki ake fara shi ba, kamar yadda mun taɓa bayani a baya. Markaɗen nan ana fara shi ne tun daga tafin hannunka, saboda akwai enzymat, enzymes da suke fita daga cikin hannu suna sauka a cikin abinci, wanda su suke raunana abincin ko fara niƙa abincin kafin ya je bakinka. In haƙoranka sun taɓa, akwai wanda za su fita daga cikin haƙoranka. Yawunka ma in ya taɓa, akwai wanda za su fita. In harshenka ya taɓa, shi ma akwai wanda za su fita. In ya shiga cikin maƙoshinka, maƙoshi gaba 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 ne, maƙoshi ba abu ɗaya ba ne. Kowane gaba in ya je akwai abin da zai iya zuba a ciki, kuma saɓanin abin da ya zuba na farko. Wa fi anfusikum afala tubsiru. An gane wannan da kyau ko? Har ya iya sauka a hankali a hankali ya zo ya shiga wannan alma'ida din. To ita ma alma'ida zafi take da shi, ɗabi'ar zafi take da shi wannan uwar hanjin, domin in sanyi take da shi to babu yadda za a abincin ya narke. Shi yasa take da zafi. Tana gama dafa shi, abin da take shine ƙoƙarinta shine ta hankaɗa wa hanta. Ita kuma hanta ta yi ƙoƙarin ƙara dafa wannan abun, ta tace mai kyau, ta sarrafa shi ya koma jini, sannan ta turawa mene? Zuciya. An fahimci wannan da kyau ko? Zuciya kuma a cikin wannan jinin akwai duk waɗannan sinadaran da kuka ji mun faɗe su, da kuma vitaminat, wato vitamins, da wannan tubalin ginin jikin ɗan adam su ne carbohydrate da fat da menene da protein. Wayannan abubuwa ɗin dole akwai su a ciki. Dama hanta tana samar da irin wayannan abubuwan a jiki. To a cikin abincin da kake ci ma akwai irin wayannan abubuwa ɗin. Za ta tattara su ta zuba su a cikin jini domin a watsa su a cikin jikinka don jikinka ya amfana da shi. Amma ba zuciya ba za ta iya yin wannan aikin ba, sai kuma ɗaya ɗabi'ar ta shigo, ɗabi'ar iska. A ina ɗabi'ar iska yake? Yana cikin huhu. Dole sai huhu ta tato oxygen ta tura ma zuciya domin zuciya ta samu daman hankaɗa wannan abun ya tafi. Shi yasa da jinin ya tafi zai tafi a ja, amma in zai dawo zai dawo a ja amma mai duhu, saboda oxygen ɗin jikin gaba ɗaya ya ƙare. Zai sake dawowa domin ya sake ɗaukan sabon oxygen ya sake turawa a cikin jiki. Mun fahimci wannan da kyau ko? Wanda kuma Allah yana maka wannan abun ƙasa da sakan ɗaya ne. Ka dinga kallon numfashin da kake. Mun fahimci wannan da kyau ko? Ka dubi yadda bugawan zuciyanka yake. Tunda kaga zuciya tana bugawa a al'adance shine daga 70 zuwa 75. In ya wuce haka, ya yi ƙasa da 70 ko ya sama da 75, to akwai matsala. Duk wannan numfashin da kake yi, kana kaiwa kana dawa, zuciyarka tana buga har iya rayuwarka. Haka Allah ya tsara ka. Na 'yan wasu lokuta in ya tsaya an samu matsala. Sannan sai ka gangara sai ka tafi zuwa ga alkilatani, shine gaba na hudun, shine ƙododi guda biyu. Ɗabi'ar ƙododi guda biyu shine mene? Zafi su ma suke da shi. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya halitta musu su ma abokan aikinsu, su kuma masu sanyi, shine bulada, ta kuma sanyi take da shi. Tare suke aikinsu su ma. Mun fahimci wannan da kyau ko? Kun ga kenan zafi da sanyi suna ta fitowa a abubuwa. Zafi, sanyi, zafi, sanyi, zafi, sanyi. Wannan in ka tattara su, su ake kira akhlaqul arba'a. Don haka ana son jikin ɗan adam kullum ya zanto menene temperature da duk abin da ke jikin shi su ringa tafiya a daidai.
Da an samu matsala a gefe guda, to jikin ɗan adam zai zanto marar lafiya. Idan kuma suka daidaita, to jikin ɗan adam zai zanto lafiyayye ne. An fahimci wannan da kyau ko? Allah ya sa mu dace. Don haka waɗannan abubuwa ɗin a gurguje saboda yanayin lokaci, mun ji irin sinadaran da ake samu a cikin wato ainihin jikin wato ɗan adam da Allah Maɗaukakin Sarki ya halitta. To sai wani malami ana kiran shi Abdulmalik, wa ya rubuta, Sheikh Abdulmalik ko kuma ka ce Dr. Abdulmalik, cikin wato wani littafin shi da ya rubuta, Al'ilaj bil agziyati tibbiya tabi'iyya wal a'shab fi biladil Maghrib. Wannan malamin ya ce wato Allah Maɗaukakin Sarki lokacin da ya halicci Annabi Adam, sai ya sanya wasu abubuwa, ƙofofi guda tara a jikin ɗan adam. Bari mu ji wayannan ƙofofi ɗin, shin maganar haka take ko ba haka ba ne? Sai ya ce, lamma khalaqa Allahu Adam thumma ja'ala fi jasadihi a tis'atu abwab. Lokacin da Allah ya halicci ɗan adam, sai ya halitta masa ƙofofi guda tara a jikinsa. Kafin mu je zuwa ga wayannan ƙofofi ɗin, mu koma ayan Alƙur'ani cikin Suratul Mu'minun. Allah Maɗaukakin Sarki da ya gama bayanin halittar ɗan adam, sai ce, wa laqad khalaqna fawqakum sab'a tara'iqa wa ma kunna anil khalqi gafilin. An gane ko? Tunda malaman tafsiri sun kai komo wurin fassara wannan ayan, wannan tara'iq ɗin, hanyoyin a jikin ɗan adam ne ko kuma a sama ne ake magana? Wasu sun ce a wa'annan tabaka tabaka na sama ɗin nan guda bakwai su ne sab'a tara'iq ɗin. Wasu kuma suka ce a tunda Allah ya gama bayani ne akan halittar ɗan adam, sai ya ce kuma ya sanya ƙofofi guda bakwai sama da shi, labudda wannan ƙofofin su zanto a jikin ɗan adam suke, ba a sama suke ba. An fahimci wannan da kyau ko? To bari dai mu ji abin da malam yake cewa. Ya ce guda guda tara ko? Wannan ayan ba tana shi kuma Allah Maɗaukin Sarki ya ce guda bakwai. To amma ba yana kora kuma maganan wannan malamin ba, domin shi Allah Maɗaukin Sarki ya ce a sama da ɗan adam. Ina ne saman ɗan adam? Za ka iya cewa daga nan zuwa haka shine saman ɗan adam, ko ba haka ba? Ya ce duk jikin ɗan adam ƙofa bakwai ba ne, a'a, sama da ɗan adam sai halitta masa ƙofofi guda bakwai. Sai malamin yake cewa na farko, sab'atun fi ra'sihi. Kaga yayi muwafaka da wancan ayan kenan, guda bakwai a kansa ne. Ƙofofi guda bakwai nan suna wurin kanshi ne. Kaga kenan fawqakum sab'a tara'iq ɗin nan, idan ya dace da wannan ayan, tunda aya ce wadda take magana akan kimiyya, ko ba haka ba ne? Ba aya bace ta ahkam, shi ma wannan istinbatin shi ne. Kaga sai mu bibiyo wannan ƙofofi guda bakwai, haka ne? In haka ne shikenan, shi ma yayi ƙoƙari, yayi ijtihadin shi, yayi ƙoƙari. An fahimci wannan kyau ko? Sai ya ce wathnani fi jasadihi, amma ƙwaya biyu a cikin jikinsa suke. Kun ga tara sun fito kenan. Sai ce waja'ala aqlahu fi dimaghihi. Na farko kenan, hankalin ɗan adam sai Allah Madaukakin Sarki ya sanya shi a cikin ƙwaƙwalwarsa. Mun ji na farko, hankalinsa sai Allah Madaukakin Sarki ya sa shi a cikin menene? Kwakwalwansa. Ina jin har ka gama karatun medicine ɗinka, idan akwai abubuwan da za a faɗe su a nan, an ce ma a ina ake samun su, ba za ka iya faɗan su ba, ba za ka taɓa iya faɗa ba. Akwai ma wasu abubuwan da za mu faɗe su a gaba. Amma kaga wayannan malaman musulunci ne, tun can sun yi wannan binciken. Kuma dama aslan idan muka ɗauko tarihi, za mu ga cewa su Turawan su suka sace wannan ilimin, suka je suka juya shi da yarensu da ƙare-ƙaren da suka yi da sauransu, da kuma abubuwan da suka ci gaba da bincikowa kawo yanzu. An gane wannan ya kyau ko? Yanzu kaga wani zai ji ina wannan bayanan, kila ya fara tunani kila a makarantar boko na karanta ne ko a cikin irin wayannan littafan ne, a cikin su ne. An fahimci wannan da kyau ko? A cikin irin wayannan littafan ne na wayannan kudama, wayannan manyan malaman likitocin. Yanzu ka ɗauki Ibnu Nafis, likitancin da ake a ƙasar Rasha Da fikirarsa ake amfani, Ibn Nafis, saboda shi ne likita na farko da ya fara riƙe babban asibiti na duniya wadda take ƙasar Masar. Shi ne likita na farko, shi ne fara, shi ya gano kuma addauru thani, wato min daurati damawi, shi ya gano circulation na jini, wato bincike na biyu da aka yi a kan zagayawan jini a jikin ɗan adam da bugun zuciyan shi, shine wanda ya gano wannan abun, wanda a daidai wannan lokacin suna fiɗa, wato tiyata, suna allura, suna duk abin da ka san ana yi a yanzu suna yi, ba abin da ba sa yi a wannan lokacin. Saboda mene? Wato bunƙasan ilimin da kuma dagewansu a kai, wanda ya kamata mu ma mu dawo da mu koma asali. An fahimci wannan da kyau ko? Mu koma asali. To amma komawa asali ɗin nan fa akwai wahala. Yanzu wannan maganan da nake, akwai da yawa daga cikin masu harkan magungunan gargajiya da magunguna irin na Islamic da sauransu, duk da ko da a ɓangaren likitancin Turawa ne, abin dama kashi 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 ne, amma alal akal ka san meye jikin ɗan adam in zaka zama likita, ka sanya jikin ɗan adam yake, yaya ɗabi'un jikin ɗan adam yake, yaya gaɓoɓin jikin ɗan adam yake. Wannan zai baka sauƙi wurin gano abubuwan da shi ɗan adam ɗin yake damunsa da kuma abin da ya dace ka ɗora ɗan adam a kai. An gane wannan da kyau ko? To akwai ƙarancin wannan ƙwarai da gaske. Sai ya ce wa gababihi wa rahmatihi fi ri'ataihi, wato fushinsa da jin kansa, tausayinsa, an sa mishi shine a cikin ri'ataihi, huhunsa. Wato tausayi da fushi daga huhu yake tasowa. Mun fahimci wannan kyau? Ba lokacin da za mu buɗa to me yasa aka ce a huhun yake, me ɗabi'ar huhu, ya kaza. An fahimci wannan sanyi da waye, an fahimta. Mutum kuma mai sanyi za ka same shi da menene? Tausayi tare da shi, ko ba haka ba ne? In dai yana da sanyi haka za ka samu, to kuma mutum ne mai ɗan tausayi haka. Mun fahimci wannan kyau ko? Amma ba lokacin da za mu buɗe wannan abun. An gane? Sai ya ce wa nadamatihi fi qalbihi, nadamansa kuma sai Allah madaukakin sarki ya halitta masa a cikin zuciyarsa. Dan a ina kake nadama? In abun nadama ya faru, abun kaico, a cikin zuciyarka kake yi, ko ba haka bane? Illa kila fiska ya bayyana ko ya ki bayyana, amma dai a zuciya kake wannan. Sai ya ce wa ragabatihi wa nafsihi fi wa ragabatihi fi wajhihi, wato ragabansa, wato ƙauna ko kuma san abu da zai nuna ta hanyar ya gani, shine menene? Fi wajhihi, a fuskansa yake. Nakan iya gane cewa kana da ragaba akan abu in na kalli fuskanka, domin akwai wasu ɗabi'u da zaka nuna min. An fahimci wannan kyau ko? Wanda zan gane cewa eh, lalle wane yana buƙatan abu, ko yana ƙaunan abu, ko yana so. Mun fahimta? Sai ya ce wa dhahikihi fi tihalihi, dariyarsa kuma to a jikin saifarsa take. Daga saifa ake samun ɗabi'ar dariya, daga jikin saifa take tasowa. Kaga kenan wa'annan bayan markaɗen abinci da suke yi da wasu abubuwa, to hatta a wasu abubuwa na ɗabi'anka su ma suna da ta cewa a ciki. An fahimci wannan da kyau ko? Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce ka kalli kanka, afala tubsirun, ba za ku yi duba ku kalla ba, ka zauna ka yi tunani. An fahimci wannan da kyau? Sannan wa farahihi wa huznihi fi wajhihi, sannan farin cikinsa da baƙin cikinsa nan ma a fuskansa yake. In ka kalli yawa, kamar yadda ragaba take, duka a fuskansa yake. Sai ya ce wa shahwatihi fi farjihi, sha'awansa kuma yana cikin farjinsa ne. An fahimci wannan da kyau ko? Ko ba daga nan a shahawa take tasowa ba? Daga nan ne. Sannan wa zurriyatihi fi sulbihi, zurriyansa kuma yana ƙashin gadon bayansa ne, kamar yadda ayin Alkur'ani ya tabbatar mana, ko haka ba ne? A nan ƙwayoyin halittan Ɗan adam namiji to nashi yana gadon baya ne, na mace Allah ya ce yana cikin attara'ib, an gane ko? Ita kuma yana ƙirjinta ne. An fahimci wannan kyau ko? Na namiji yana baya ne, shi kuma na mace yana ƙirjinta ne. Mun fahimci wannan da kyau ko? Kuma ayan Alkur'ani ya gaya mana lokacin da ya halicci Annabi Adam ya sanya zurriyansa menene a gadon, wato a tsatsan gadon bayansa. A nan Allah Madaukakin Sarki ya zuba wato ainihin zurriyan Annabi Adam. Sannan wa quwwatihi fi maniyihi, wato ƙarfinsa kuma sai Allah Madaukakin Sarki ya sa a cikin maniyinsa ne. Shi yasa Allah ya ce mene? Min ma'in dafiq ya khuruju min baini sulbi wa tara'ib. Saboda mani bai fita sai da menene? Tunkuɗa da ƙarfin tsiya. An fahimci wannan da kyau ko? Baya iya fita har ya iya zuwa inda zai je sai da menene? Wannan tsananin ƙarfi ɗin da zai tunkuɗo sannan ya fita. Sannan idan akwai adda'af tare da mutum, hatta wurin saduwa tsakanin iyalin shi ba zai iya ba, wannan rashin ƙarfin. Amma idan al'auran shi akwai ƙarfi, sai kaga yana samun nishaɗi, kuma baya jin gajiya ko a ta'ab tare da shi da sauran sur'atul qazab da sauransu. Saboda menene? Ƙarfin yana wannan wajen. Mun fahimci wannan da kyau? Sai ce waja'ala ashara asabi'in fi yadihi, sai Allah Madaukakin Sarki ya sanya masa yatsu guda 10 a jikin yatsunsa, quwwatul liyadihi, domin ya zanto ƙarfi ne ga hannunsa. Ana cire nan gurin wayannan yatsun, zaka ji ƙarfinka ya ragu, babu ƙarfi tare da ƙarfinka, su ne wayannan abubuwan. An fahimci wannan da kyau? Sannan wa asharata asabi' fi rijlaihi, sai kuma aka sanya mai yatsu guda 10 a tafukan kafansa. Da yanzu za a yanke wayannan yatsun na kafanka, ƙarfinka raguwa zai. Shine ƙarfin kafanka, shine wayannan yatsun da kake gani, tafin kafanka da wannan yatsun. Mun fahimci wannan da kyau ko? Quwwatun lirjilai. Sai ya ce faja'ala lahu babaini minhuma yasma'u qalbahu, sai Allah ya sanya masa ƙofofi kuma guda biyu wanda da shi ne zuciyarsa take ji. Su ne menene? Kunnuwa. Ai sai kunnenka ya ji abu ne sannan zuciyarka za ta amsa, ƙwaƙwalwanka ya baka labari. Idan kunnen ya doɗe, to zuciyarka kuma abubuwa da yawa za ta rasa su na fahimtar abubuwa. An fahimci wannan da kyau? Sannan wa babaini yubsiru biha qalbahu, sannan kuma da wasu ƙofofi guda biyu su ma wanda su suke sa idanuwanka ta rinka gani. Su ne menene? Idanuwa. In ka kalli abu sai zuciyarka menene? Bahaja. In abun bahaja ne na farin ciki da burgewa ko, sai sa sai ka ji abun ya burge ka. Hakan nan in huzun ne zai biyo baya na bakin ciki da damuwa, shi ma sai ya bayyana. Me ya nuna maka wannan abun? Idanuwanka ko kuma kunnuwanka sun saurara. An fahimci wannan da kyau ko? Allah sa mu dace. Sai Allah Maɗaukakin Sarki kuma ya wato ainihin a halitta wa ɗan adam, sai ya ce waja'ala lisanan baina kalamihi yabinu kalamahu. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya masa harshe wanda shi yake bayyana maganan da kake faɗi. An gane ko? Shi ke tarjaman abin da kake gaya mutane ake ganewa. In ba harshe, aka cire harshen ko harshen ya samu matsala, hatta wannan bayanin da nake ba za a gane ba, ko ba haka ba ne? Me ya ja ake ganewa? Harshe. Sannan wa hanakan yajidu bihi ta'amu kulla shay, sai Allah ya halitta maka abin da ake kira menene? Alhanak. Shine nan, shi kuma da shine kake jin ɗanɗanon duk wani abu. Duk wani abu da zaka ji ɗanɗanon shi, to daga nan yake tasowa. An fahimci wannan da kyau? Sannan sai Allah waja'ala lahu babaini minhuma yakhruju minhu thaqalu ta'amihi wa sharabihi, sai Allah ya sa maka kuma ƙofofi guda biyu wanda shine kake fitar da nauyin abin da ka ci ko ka sha, shine duburanka ko gabanka, ka yi fitsari ko ka yi bayan gari. Mun fahimci wannan da kyau ko? Kun ga a fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Dole wato ainihin Mu ƙara jinjina wa Allahu Subhanahu wa Ta'ala a cikin halittan da ya mana. Abu na ƙarshe, saboda ana nuna mun ma lokaci ya riga ya yi, sai Allah Maɗaukakin Sarki duk da ya gama halittan ɗan adam, duk da mun ɗan yi wannan bayanin, sai ya yi wasu abubuwa guda shida, su ne wanda ɗan adam shi ma ba zai iya rayuwa da su ba. Su ne wato ajhizatil jisim, wato system na jiki. An gane ko? Al'ajhizatil jisim shine na farko. Sai menene? Jihazil hadami, wato digestive system. An gane ko? Su ne jihazil hadami. Kamar yadda muka faɗi, ainihin babban jihazil hadami shine menene? Alma'ida. Duk da ana wato hadumu ta'am din yana faruwa tun daga tafin hannu kamar yadda muka faɗi. Wato ina faɗin wannan ne saboda shi ma ilimi ne. An gane wannan kyau? Ka san adadin yawansu a cikin jiki, kaga zaka je kai kuma ka ci gaba da kai kuma bincikenka a kansu. An gane wannan da kyau ko? Sannan na biyu akwai jihazin damawi, wato circulatory system. An gane ko? Na circulation din jini shine jihazin damawi, wato system na wato ainihin gudanan jini a cikin jiki. Sannan na uku sai Allah Maɗaukakin Sarki ya yi maka a jihazin tanfisi. An gane ko? Wato jihaz system na numfashi shine respiratory system. An gane ko? Wanda za ka rinka numfashi da shi, wanda duk kusan mun faɗe su a karatu. An gane wannan? Sannan sai ya maka menene? Aljahazi tanasuli. An gane ko? Jahazi tanasuli ɗin nan shine wato a reproductive system. An gane ko? Wanda kake haihuwa da su, ake samun abun nan da su. An gane ko? Wanda shi ma mun ɗan taɓo bayani kaɗan a cikinsa. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki ya ma jihazil asabi. Jihazil asabi ɗin nan shine nervous system. An gane ko? Wato wanda ya fara ne daga cikin kan ɗan adam. An gane ko? Jijiyoyin da suke isar da saƙo ko gaya maka abubuwa a cikin jikinka, wanda kake sensing ɗin abubuwa, ko in an taɓa ka ka ji, ko in ka ƙone, abubuwa dai wanda suke ba da abun nan, ana kiransu sensory organs. An gane ko? Yawwa. Sannan akwai kuma jihazil azumi, wato jihaz, wato system na ƙashi. An gane ko? Wa'annan abubuwa guda shida su ne Allah Maɗaukakin Sarki ya halitta su, kuma kowanne akwai abubuwan da suke ciki. To amma babu lokaci wanda za mu faɗi cututtukan da suke kama wa'annan wuraren. Wannan muna yi ne domin mu nuna gwanintan Allahu Subhanahu wa Ta'ala, da kuma Allah ya ce: "Haza khalqullah fa aruni ma za khalaqal ladina min duni." Ku nuna mun waɗanda ba ni ba, ku nuna mun su kuma irin halittansu da suka yi, in har za su iya yi to su yi. Akwai wanda zai iya? Babu wanda zai iya yi sai Allah Maɗaukakin Sarki. Ba abin da za ka iya yi, duk abin da za ka yi kuma sai dai ka kwafi na Ubangiji. Shi yasa duk halittan da ka gani a duniya, in ka kalli jikin ɗan adam, ɗan adam aka sata. Ko me shi abun, jikin ɗan adam aka sata aka yi abun. Kuma ka je ka zauna da kyau, ai yanzu gashi mun yi bayani kaza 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 kaza, ɗan kaɗan bayanin, domin bayani akan anatomy and physiology katon abu ne. An gane ko? A jami'a ma shekaru ake kafin a iya gano wayannan abubuwan. An gane? Sai dai haskakawa. Don haka idan Allah Maɗaukakin Sarki ya ga dama ya riƙe wayannan abubuwan, kashi kawai ya riƙe ya ce ba za ka yi ba, ka shiga uku. In ya riƙe fitsari kawai ya ce ba za ka yi ba, ka shiga uku. In ya riƙe ganinka ya ce ba za ka gani ba, ka shiga uku, sai ka shiga damuwa. In ya riƙe sauraronka, in ya ɗanɗano wannan ko kuma ƙanshi, baka jin wari, baka jin ƙanshi, ya riƙe wannan, ka samu matsala. To don me yasa za ka saba mishi? Akwai hanyoyi da dama da Allah Maɗaukakin Sarki zai iya kama ka in ka saba masa, amma sai ya ƙyale ka. To kaga dole ne ka gode mishi akan wannan ni'ima da ya maka na halitta, kuma ya maka ni'ima na zamtowanka cewa musulmi mai imani. Dole ka gode mishi. In kuma ka ƙi, wanda bai ji ba bari ba zai ji hoho, insha Allahu. Muna gode wa Allah Maɗaukakin Sarki akan ni'iman da ya mana na wato ainihin halittanmu da ya yi muna musulmi kuma masu imani da shi.
Kuma a tafarkin ahli sunna wal jama'a. Ba zan tsawaita ba, ga malam yana tare da mu. Insha Allah na san ba zai rasa lokaci ɗaya ko biyu ba. Muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya samu dace, kuskure da muka yi kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya Allah ya sa mu gane, abin da muka yi daidai kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ladansa. Kuma ina kira ga wato duk masu harka irin tamu ta maganin gargajiya ko in ce Islamic abin nan medicine, an gane ko, duk dai to mu rinka dagewa. Wayannan abubuwan akwai su da yawa, kuma muna zuwa tarurruka da yawa irin wayannan wanda za ka ga likitocin baturen duk suna zuwa, muna haɗuwa ana tattauna irin wayannan abubuwan. Wasu abubuwan ma ya rinka ba su mamaki, ashe dama akwai su a musulunci, akwai dama kaza, akwai kaza. Wani abun ma har ya gama karatun bai fahimce su ba, amma sakamakon irin wannan bayanan sai ka ga ya gane ashe kaza ma kaza ne. Dalilin abin da ya sa ko ba mu dan cika gane abubuwan ba in an yi a makarantu, saboda ka ba da yaran mu ake koyar da abun ba. Don haka za ka ga wani inda turanci ne baya jin turanci, da haka yana koyan abu biyu ne a lokaci guda, da turancin da kuma abun da ake koyar da shi yana ƙoƙarin ya gane. Amma a hakan kuma za ka ga ya gane. An gane ko, saboda Bahaushe yana da wannan juriya din da kuma wannan basiran da Allah ba shi. Kaya kenan da yaren mu ake koyar da abun, to za mu iya abubuwa da yawa. Domin nan da yawa yanzu wani zai fita yana jin cewa shi fa likita ne, ko ba haka ne, kaza guda nawa ne a jikin ɗan adam da sauransu. Wallahu ta'ala a'lam. Allah ta'ala.